Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Yau ma muna ɗauke da rahoto kan wato jamhuriyar Nijar, a inda idan har kuna tare da mu a cikin wannan rahoto za ku ji mu da cewa wato Nijar na neman ƙarin lokaci domin tattaunawa da wato hukumomin ECOWAS. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sai a biyo mu tsaf domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jamhuriyar Nijar na neman ƙarin lokaci domin tattaunawa da hukumomin ECOWAS a jamhuriyar Nijar, yayin da ake jiran wato tattaunawa tsakanin ƙungiyar ECOWAS da hukumomin ƙasar. Gwamnatin ta nemi da ƙungiyar ta ECOWAS ta ɗan ba su lokaci har su gudanar da babban taro na ƙasa. Wato dai wannan taro shine za su nemi ba'asi da kuma shawarar 'yan ƙasa kan ƙudiri da kuma wato hukuncin da ECOWAS ta yanke da kuma yadda ta sanya shugabanni na ƙasashen Togo da su shiga tsakanin wato wannan tattaunawar. A taron da za a gudanar dai, 'yan ƙasa za su ba da shawarar yadda wato wannan wato hukunci da ECOWAS ta yanke da kuma sharaɗi na wato janye takunkuman da ECOWAS ta ce za ta janye, amma sai an bi ita ma dokokinta. Kamar yadda za ku ji mu da rahoto da wakili ya haɗa kan wannan batu na wato taron 'yan ƙasa da jamhuriyar Nijar za ta gudanar.
Wasiƙar dai, duk da cewa ba wasiƙa ba ce da aka so ta yaɗu a haka, shugaban gwamnatin ta Nijar ya rubuta wa ministan harkokin wajen ƙasar Togo ne, ganin cewa Togo dai na matsayin mai shiga tsakani kuma mamba a kwamitin tattaunawa na tsakanin Nijar ɗin da ECOWAS, don ganin Nijar ɗin ta samu gudanar da tattaunawar da take shirin yi da ɓangarorin al'ummar ƙasar don samar da cikakken tsari na tafiyar mulkin riƙon ƙwarya, musamman ma dangane da wa'adin da 'yan ƙasar ta Nijar ke son a ɗauka na tsawon mulkin riƙon ƙwarya. Dr. Gambo masanin kimiyyar siyasa ne kuma malami a jami'ar birnin Damagaram.
Ita jamhuriyar Nijar tana cikin ana aikin shi tsaka mai wuya. Lalle ta so ɗasawa da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da su ECOWAS, kuma ya zamanto buƙatun al'umma kuma da buƙatun ECOWAS nan suke cin karo da juna. Kenan a cikin wanga hali ne cikin wata guda biyu za su zaɓi mara zafi sosai. Kenan cikin wanga tahiya da ake ciki, su san abin da za su kai ma ƙungiyar ECOWAS ba tare da ya yi kishiya da buƙatun al'ummar jamhuriyar Nijar.
Tun dai a ɓangaren masu goyon bayan hambararren shugaban ƙasar ta Nijar Mohamed Bazoum, ta bakin Hanin Muhammadu, ake ganin lamarin na gwamnati a matsayin jan kafa don dai kawai kar su saki hambararren shugaban da iyalansa kamar yadda yake cikin ka'idojin ƙungiyar ta ECOWAS.
Ƙungiyoyi na duniya sun riga sun faɗi cewa da babu wani tattaunawa da za a yi idan ba su saki mai girma shugaban ƙasa ba da iyalansa Alhaji Bazoum Muhammad, kuma da duk wani wanda sun ka kama cikin abokan aikin shi ko wanda a cikin 'yan gwamnatin nashi. Yana tabbatar mana na farko da wannan mutanen ba su da niyyar saki mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad da iyalansa da kuma duka wanda sun ka kama tare a cikin wannan yunkuri na juyin mulki. Mu babban abin da muke ma koke shine wannan 'yan fararen hulunan wanda ma sun ka goya musu baya sun saka Nijar kinnan cikin wani halin kakani yi.
Sai da daidai wannan lokaci da ake batun neman ƙungiyar ta ECOWAS ta dakata da wannan tattaunawa har sai an kammala taron na ƙasa a Nijar. Akwai kuma wata wasiƙa da take yawo a shafukan sada zumunta da ake nuni da tattaunawa ce ta wayar tarho tsakanin shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma shugaban ƙasar Nijar na mulkin soja. Batun da har yanzu ba mu kai ga samun tabbacinsa ba daga ɓangaren fadar shugaban ƙasar ta Nijar. Magana kan wannan batu na tattaunawa tsakanin Nijar din da ƙungiyar ECOWAS. Dan ƙungiyar farar hula mai sharhi kan harkokin yau da kullum, Mamman Bashar, na ganin cewa wannan dai ba wani sabon batu ba ne idan aka yi la'akari da jawabin da shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya yi na jajibirin cikon shekarar da Nijar ta zamanto jamhuriya, wanda ya taɓo wannan batu a cikinsa.
Lokacin da yake bayanin shi zuwa ga 'yan ƙasa, ya bayyana cewa ba za su ƙara yarda da wata barazana ba, kuma ba za su ƙara yarda ba da a ce masu sai an yi haka za a yin haka. To wanga wasiƙa ta Prime Minister tana cikin wannan manuhwai.
Sannan tana ƙara da cewa yanzu duk al'amuran da ya shahi wucin gadi na Nijar ba magana gwamnati ba ce, magana 'yan ƙasa ce.
Abin da kowa ke jira ya gani dai shine yadda wannan zaman taro na 'yan ƙasar ta Nijar zai gudana, inda kowa ya zura idanu ya ga iri-irin matakan da za a ɗauka na ganin tsaida cikakkar kibla ta mulkin rikon ƙwaryar a ƙasar ta Nijar, wanda ba lalle ne ba ita ƙungiyar ta ECOWAS ta aminta da matakan da taron zai ɗauka, musamman ma a fannin wa'adin mulki na rikon ƙwarya.
Rahoto kenan da wakili ya haɗa kan wannan wato tattaunawa da jamhuriyar Nijar za ta gabatar tare da 'yan ƙasa domin ba ta shawara kan tattaunawa da ƙungiyar ECOWAS. Mu ma hakan ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Ma mai kallo da sauraro, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na ƙanzan kurege ba. Sannan kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Salam.